Silar Habib, babi na 36. Ga in ba za ku manta ba, ga babin da ya wuce mun tsaya ga a inda zan zauna in fara cin abinci kenan, sai na ce bayan in na gama cin abincin sai ku dakace ni ta yanda zan ɗora muku ta yanda za ku fuskanci inda za mu ci gaba da dosa. A cikin girmamawa yaran suka gaishe mu bayan sun ajiye farantanmu. Mahaifiyarsu ta kalle mu ta ce bismillah ku fa, tana mai nuna mana kwanukan. Kafin mu ce wani abu ta miƙe tana mai cewa bari na kammala wani ɗan aiki kafin ku kimtsa yaran nan. Ya ma sunanki? Ya ce da ni. Cikin jin nauyi Hajjaji ta ce Halima, kanta na duƙe ga a ƙasa. Halimatu Sa'adiya kenan, masha Allah, ba za ku ci abincin ya ina zuwa yanzu. Ta sake fita. Duk ya ‘yar taƙaitaccen hirar nan da ta wakana tsakanin su, Hamza na zaune a ɗakin ya zuba wa Hajjaji idanu. Ganin fitar mahaifiyarsa ya sa shi ma ya miƙe don ya ba mu guri mu kimtsa. Fitarsa ke da wuya, Hajjaji ta kalle ni cikin rawar murya tana mai cewa ni fa hankalina duk ya tashi don na rasa ta ina ya fara dacewa mu kamo bakin zaren. Jikina na bani lallai na yi nasarar canza shi. Ta ƙarƙare batun nata da tamkar ta yi kuka. Sosai ta bani tausayi, amma cikin ƙarfafa gwiwarta na ce kwantar da hankalinki, bi'iznillahi za mu yi nasara. Cikin hikima na laƙaba mata salati ta tafe, na yi ta maimaitawa cikin ranta har muka kammala. Nan na janyo farantan nan na zuba mana abinci, sai na iske abinci ne mai rai da lafiya. Ga akwai alamu ma kamar na musamman ne aka girka don mu. Kasancewar na ga har da kwanon farfesun kayan ciki wanda ko shi kaɗai sai mun ci mun ture. Ga gudun ɓata lokaci na yi saurin zuba mata tare da miƙa mata, ni ma na zuba. Amma Allah na gani fiye da rabi duk farfesun ne a cikin farantin. Tun da na fara afawa ko kallon Hajjaji ba na yi a lokacin na yarda da cewa ɗa'ami ba wasa ba ne. Har muka kammala babu wanda ya dawo a cikinsu. Don haka muka ci gaba da tattauna yadda lamarin ya dace ya tafi. Amma batu na gaskiya har lokacin na rasa hanyar da zan biyo wa har batun ya shigo ba a samu damar tattaunawa. Sai dai bisa yaƙinin salatin da muke ta biyawa a cikin ranmu ba zai tafi a banza ba, ya sa hankalina yake kwanciya. Shi ya sa hankalina yake kwanciya. Shi ne ya fara shigowa riƙe da wasu ƙananan yara mace da namiji. Kana ganin su ka ga ya da ƙani. Suna kama shakwalliya gwanin ban sha'awa. Suna shigowa yaran ya nufi wajen Hajjaju da ya ɗare kan cinyarta, yayin da ita yarinyar ta durƙusa tana gaishe ta cikin alamun tambaya. Bayan ta amsa tare da rungumar yaron ta kalli Hamza da ke zaune kusa da ni. Fahimtar hakan ya sa na ji ya dace da ita. ‘Ya'yana ne Fatima da Surayya Aliyu Haidar. Fatima, Surayya da Aliyu Haidar. Yana mai nuna su, tabarakallah, Allah ya raya mana su. Bakinmu a haɗe muka amsa da amin. Ga muka ɗan yi shiru dukkanmu kowa na nazarin me zai ce. Cikin wannan halin ne mahaifiyarsa ta shigo cikin sallama muka amsa mata. Bayan ta zauna ne sai ta kalli Haidar da ke kwance kan cinyar Hajjaju ta ce ubana, ko dai har ka gane ga umman taka ne. Daga zuwan ta ka tsare mata cinya. Ta furta hankalinta na kan Hajjaju. Nan take muka haɗa idanu da Hajjaju.
Kowannenmu da alamun mamaki tare da shi. Ba mu dai tanka ba, kamar yadda shi kansa Hamza ba mu ga wani alamun mamaki a tare da shi ba. Mahaifiyarsa ta kalle ni ta juya ga Hajjaju tana mai tambayar ta ko ni ƙaninta ne. Ɗago kanta ta yi ta kalle ni, sa'an nan ta gyaɗa kanta tare da cewa ‘'yan uwan dangi muke da shi. Cikin gamsuwa ta ce, to yayi kyau. Ta furta haka sai ta fara da cewa ku dakace ni. To ni ma ku dakace ni, mu haɗu a babi na 37 inda insha Allahu za ku jiya tattaunawar tamu za ta ci gaba a gidan su Hamza.